Da dukkan 'yan Ɗanbatta da Makoɗa baya da kuɗi da experience ɗin da zai iya mulkar su. Shin ka taɓa ganin mutumin da mutane suka tura shi suka nema ma abin aikin yi, shi kuma baya so ya nema al'umma abin aikin yi? Shin ka taɓa ganin mutumin da son zuciyarsa ne zalla a gabansa, ba son al'umma bane a gabansa? Wannan mutumi ai ya gaza ƙarara. Al'umma suna ta kire da wannan bawan Allah ya fito. Mu shine yanzu jima farar saƙa, mutumin kirki, ɗan dangi. Daɗin daɗawa, babu wani mutum ɗaya da zaka ɗauka daga garin Makoɗa a shekara 20 wanda ya mai da shi mutum. Harkar makaranta babu. In ka kalli sauran shugabanni wanda suka riƙe majalisar dokoki ta jiha a matsayin sifika, kowa ya gyara garinsa. Ka tafi ka gano inda Rano Rudum yayi, ka ga Ata yanda yayi, Ɗanja yanda yayi. Amma yanzu in ka shiga Makoɗa a shekara 20, ji za ka yi kamar ma ba Makoɗan da ka sani ba. Kaga kuwa dole su nemi canji. Al'ummar Makoɗa sun ɓarko ta ko ina yanzu. Ɗanbatta suke so. Ɗanbatta shine Honorable Hafiz Sani Mai Daji. Su munna domin ga wani bawan Allah mutumin kirki, zuma fara saƙa ya bayyana, domin kiranye kiran yadda al'umma suke yi ya tsaya ɗan takara na majalisar tarayya Ɗanbatta.
Tsohon shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Ɗanbatta Yamma, Hamisu Ali, ya ce majalisar tarayya sun gaji da ɓalli-ɓalli, bana adali kuma kamili mai tattalin al'umma za su tura a Makoɗa da Ɗanbatta. Domin babu shakka na kai ya ɗauki buhun ƙusa ba gamo, da haka za su kinkimo Honorable Hafizu Sani Mai Daji, wanda idan ya je majalisar tarayya hakika sun yi shinge sun huta jira, za a kawo aiki kuma sannan a yi aiki a dangwala al'umma a daula a bar jagorancin wahala.
Na zo ne in wa mutanen karamar hukumar Ɗanbatta, musamman Ɗanbatta da Makoɗa, musu munna domin ga wani bawan Allah mutumin kirki, zuma fara saƙa ya bayyana, domin kiranye kiran yadda al'umma suke yi ya tsaya ɗan takara na majalisar tarayya Ɗanbatta da Makoɗa.
Wane ne wannan? Wace kadara ce kuka kawo?
Wannan shi ake kira Honorable Hafizu Sani Mai Daji, dambu mai hawa uku, mutumin da ya riƙe majalisar jiha a Ɗanbatta shekara 12, ya yi abubuwa na alheri da mazaɓa 10 cif, ba kuma inda ake da ƙorafi. Kai ƙarshe ma ayyuka sai da ya koma bin garin dagaci ɗaya bayan ɗaya yana zuba musu ayyuka.
Amma wannan ba zai zama abin mamaki ba ganin cewa Ɗanbatta kun daɗe kuna yi a yankin Makoɗa, a wannan ƙadimin ne suka samu wannan dama, kuna so ku karɓe ta?
To ai shi ɗan majalisar kai mai wayo ne, ya ce da mai girma shugabannin jam'iyya da shugabannin kokar da dukkan 'yan Ɗanbatta da Makoɗa baya da kuɗi da experience ɗin da zai iya mulkar su. Shin ka taɓa ganin mutumin da mutane suka tura shi suka nema ma abin aikin yi, shi kuma baya so ya nema al'umma abin aikin yi? Shin ka taɓa ganin mutumin da son zuciyarsa ne zalla a gabansa, ba son al'umma bane a gabansa? Wannan mutumi ai ya gaza ƙarara. Al'umma suna ta kire da wannan bawan Allah ya fito. Mu shine yanzu jima farar saƙa, mutumin kirki, ɗan dangi.
Amma idan ka kalla shekara da shekaru yana majalisar jiha, anya wannan ba gamsuwa bace da salon kamun ludayinsa?
Ka duba ka gani, a jiya an kalubalance shi ya kawo aiki ƙwaya ɗaya tak, lena kwanta wadda ya yi ta kilomita 1 wadda ya yi a garin Makoɗaya da shekara 20 cif yana yi, babu. Sannan daɗin daɗawa, babu wani mutum ɗaya da zaka ɗauka daga garin Makoɗa a shekara 20 wanda ya mai da shi mutum. Harkar makaranta babu. In ka kalli sauran shugabanni wanda suka riƙe majalisar dokoki ta jiha a matsayin sifika, kowa ya gyara garinsa. Ka tafi ka gano inda Rano Rudum yayi, ka ga Ata yanda yayi, Ɗanja yanda yayi. Amma yanzu in ka shiga Makoɗa a shekara 20, ji za ka yi kamar ma ba Makoɗan da ka sani ba. Kaga kuwa dole su nemi canji. Al'ummar Makoɗa sun ɓarko ta ko ina yanzu. Ɗanbatta suke so. Ɗanbatta shine Honorable Hafiz Sani Mai Daji.
Amma me muku zafi kuke buƙatar sai kun canjin?
Wannan bawan Allah ya yi masallatai guda 10 cim na Juma'a. Duk mazaɓar Ɗanbatta da kake gani, mazaɓu 10 da muke da su, ba inda ba a yi masallacin Juma'a guda gangariya ba. Kaga kuwa shine silar zuwan adidi ta sahu Ɗanbatta, shine silan gwap da ake bayarwa, wato haya purchase. Kai kurin kus ka zo Ɗanbatta, bakin asibitin Ɗanbatta, ga kasuwa sama da mutum 1000 suna cin abinci. Ka tafi mayanka Ɗanbatta yadda ita mai da ita ta zamani. Kaga kuwa mu kwalliya ya ta biya kuɗin saɓani. Ya za mu ɗau ɗan Kaduna, mutumin da a waya ma neman sa yana zaman mana aiki?
Yare ɗan Kaduna, ban san wannan yare ba fa.
Ai gaba ɗaya mukamanmu na SLA da SA da ake bawa a majalisa, daga Kaduna sai Katsina sai Maiduguri ya bayar kannin matarsa. Kaga dama dole mu ce ɗan Kaduna lokaci yayi, muna kira ga ya sauka ma mu kafin lokaci yayi mu ɗora ɗan albarka.
Yanzu idan ta tabbata kuma jam'iyya ta sake tsaye da shi, ina makomarku?
Ina tuntuni mai girma shugaban ƙasa da sauran makarabai da jam'iyya ta ƙasa da ta zone da ta ko ina sun ga kiran kiran da al'ummar Ɗanbatta da Makoɗa suke yi. Babu wannan maganar, domin idan an tsaye da shi faɗuwa ce ƙarara. A yanzu ma ba a neman sa da ƙyar ya raba a fafata fa da wannan azumin. Kaga ko yaushe al'umma za a sake dawo musu da su, mutum mu faɗo daga sama mu zarce rijiya? A'a, astagfirullah, wannan magana babu ita.
Me zai sa ba za ku mai uzuri ba, ku sake tura shi, ku ƙara ba shi dama, in ya so in ba ku gamsu ba sai ku sauke?
Shi ma uzuri ne bai mana ba. Ka taba ganin inda dan majalisa ya fahi a gaban dan majalisa dan uwansa yana neman mana, yana roƙon mana motar gawa? Har yanzu ba mu a Ɗanbatta muna da motar kashe gobara tana nan, sai a dinga tura ta ma ba ta aiki. Ka taba ganin da ɗan majalisa yake zuwa ya ce a taimaka mai da aiki?
Shi bai san inda zai nemo aiki ba, ai zancen a yi masa uzuri ma ya ƙare. Wannan sabuwar shafi muke so a buɗe. Shekara 23 ba kai ba, ai a shekara 8 ɗin hudun ba gaba ba za ka iya yi ba.
Shi wannan da kuke buƙata muradinsa ne ya fito ko ku ne kuka gamsu da shi kuke so ya amsa kira?
Al'umma ce. Yanzu haka akwai mutanen da suna gaban alkali kuliya suna kiransa lalle lalle a sirsasa masa ya fito. Al'umma ce daga yankin Makoda mazaɓa 11 ake ta cincirindo, malimamai cincirindo, matasa cincirindo, mata cincirindo, yan uwa da abokan arziki cincirindo. Ina mai tabbatar maka wannan ɗan dangi in Allah ya taimaka ya hau, Ɗanbatta da Makoda hawayensa an share musu.
Amma abin da zai ƙara bada mamaki, kuna jam'iyya ɗaya irin waɗannan maganganu suna fitowa, ba ka tsammanin wata hanya ce na jam'iyyar adawa sa ɗauka a sanga?
Wurin da roƙon da muka yi Allah ya kawo mana mai girma gwamnan jihar Kano cikin wannan jam'iyya, Allah ya ansa mana jam'iyya, domin jam'iyya a fantsama take. Sa kafarsa a cikin tsarin ya sa duk ɗan jam'iyya kowa ya zama jagora, kowa ya hau Facebook ya ci mutunci, kowa ya zauna ya dogana da shi ba zai yi abin da ya kamata ba. Jam'iyya kanta a rabe yake, amma shigowar wannan bayan Allah, musamman shugaban karamar hukumar Ɗanbatta Honorable Jamilu Abubakar Dallatu, an samu tsari, an samu daidaito. Yanzu jam'iyya cif take, lamun lafiya muke, kuma shi da kankin kansa ma muna zargi jam'iyyar zai bari.
Shi ɗan majalisar na kan?
Ina mai tabbatar maka da wannan zargi mai ƙarfi ya tabbata, domin ana tunanin zai tsallaka wata jam'iyya ta kwanan nan.
Me kake tsammanin za ku samu idan wanda kuke fatan ya kasance a majalisar?
Ma'aikata za su ji daɗi, musamman ma'aikatan da za a fara samarwa aiki a federal government, mutane ɗalibai da ake kaiwa makarantu za su ji daɗi, mata za a ba da jari, harka ta lafiya za a kawo amfanin ci gaba da komai a harkar lafiya, harka ta noma za a bunƙasa ta, za a mai da Ɗanbatta da Makoɗa city tamkar Dubai, za a samo dukkan wani abu da ya danganci harka ta wutar NEPA da harka ta ruwa da harka da duk abubuwa da ya danganci ci gaba a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Muna da fata wannan bawan Allah, domin yayi mun gani, ayyukansa ba za su kirgu ba, ayyukansa ba za su lissafu ba. Mutanen da yake aikin hajji suna da yawa, mutanen da ya siya wa gidaje suna da yawa, mutanen da yawa aure suna da yawa. Idan na ce zan lissafa ma abubuwan da ya lokaci ma ba zai bamu ba, Haji Kabiru.
Da me za a rufe mana?
Ina addu'a Ubangiji Allah ya karɓi wannan takara cikin gaggawa, Ubangiji Allah ya dubi al'ummar Ɗanbatta da Makoɗa cikin gaggawa, Allah ka mana wannan bawan Allah Honorable Habib Sani Mai Daji, ɗan dangi, ga mutuntawa, ga daraja ɗan adam, ga mutum ne mai addini, ga mutum ne mai son yankinsa.